Ko? Wai ganin annabin tsohuwa. Ƙuru-ƙuru. Ido da ido. Wai wata dattijuwa ce tana neman Lailatul Qadari. Malam Idris. Tana neman Lailatul Qadari ne. To lokacin damuna ne. Irin azumi ya zo cikin damuna. Tana ta fama in an yi nafila aka gaji a ɗauki wani tasbihi ana yi. To hadari sai ya haɗu. Sai walƙiya ya ɗan keto ta wundanta. Sai ta ɗauka Lailatul Qadarin da ta shigo. Allah ya bar mu da annabi. Allah ya bar mu da annabi. Allah ya bar mu da annabi. Allah ya nutsa mu cikin kogin san annabi. In aka nutsa mu a danna kanmu a ciki. Albarkan annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah kar ka fito da mu a wannan kogi. Allah kar ka sa mu zame. Allah kar ka sa mu sule. Allah kar ka sa mu tuntuɓe a cikin hadarar manzon Allah. Allah ka bar mu da Shehu Tijjani. Allah ka bar mu da sahibul faidati. Allah ka tabbatar da mu muna ƴan Tijjaniya. Allah ka tabbatar da mu muna ƴan failar Shehu Ibrahim. Domin duk wannan abun da muka gani failar kenan. Duk wannan abun da aka gani yanzu matasa ga su cincirundo failar kenan fa. Kar ka ɗauka wani abu, a'a failar kenan, tafiya a Allah a annabi. Shine failar. Zamanin Shehu Tijjani kafin ka narke cikin wannan tafiyar ba sai ka kai shekara 50, 50 da 60 ba. Amma da Shehu Tijjani ce to akwai zamanin wanda zai zo shi kuma ko ɗan ciki ma a tafi da shi. Shine Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce shi kuma wannan zai zo da nau'i irin na zamaninsa. So dan an ce sai an kai shekara 50, 60 zamani ne na mace-mace. To amma shi zai zo kawai zai ce dawaitu dariqal qaumi bil Mustafa kanzi. Shehu Ibrahim kenan radiyallahu ta'ala anhu ya ce nisan dajin na yanki. Mai kwan shekara 50 jariri ma ya zo a bashi. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar mu da gausi. Allah ya bar mu da Shehu Ibrahim. Wanda baya so mu muna so. Muna son Shehu. Kuma muna roƙon Allah duk inda Allah ya kai Shehu ya kai mu. Wani ma in ya isa ya ce duk inda Allah ya kai gwanin shi Allah ya kai shi. Yes. Yes, shi ma duk inda Allah ya kai gwanin shi ya kai shi. Ai in ka ji mutum yana a kokwanton gwanin nashi yake. Wallahi kokwanto ne. Amma mu da ba ma doubting, ba ma contemplating, ba ma shaking. Malam, kai da kace gwaninka shine na Allah, ya raya sunna, ya ɗabbaka sunna da tauhidi, amma an ce inda Allah ya kai shi ya kai ka, kace kai ni na san da Allah ya kai shi. Kokonto kenan. Kokonto kenan. To mu da yake sak ne. Sak ne, ai in baka kokonto ka ce a kai ka. Ai magwaji ne, ma'auni ne. Wallahi wallahi duk wanda ya riƙe Shehu wajen annabi zai je, zai kai shi. Galibin masu mafarki zaka ji mutum yayi mafarki sai ce wallahi na ga annabi da Shehu Ibrahim. Kuma annabi ya ce wanda ya ganni ni din ne. Aljani ko shedan bai ɗaukan sura ta ya zo da hai'a, da kaifiya, da hai'ala cewa ni ne. Ko da ba a zo a kaman annabin ba, amma ka ji shu'uri cewa annabi ne, haka ba zai yiwu ba. In ka ji a jikinka cewa annabi ne, ko da a ɓoye ne annabi ne a cikin can, kuma ka ga Shehu Ibrahim a ƙofa annabi na ciki, amma ba a nuna ma annabin ba, wallahi annabin ne. Shine shu'uri kenan da hai'aliya, ka ji yanayi cewa annabin ne shine alayhi salam. Ka saurari kasidan da fada yayi farkon mafaɗi. Ba Hafiz ne ya zo ya gaya mishi yayi mafarkin annabi ba? Ko ba haka ba ne? A mafarkin da ya gaya mishi ya ce annabi ya sauko a wani abu kaman gilas daga sama, yana haske. Sai ce sai ga kuma gausi. Yace kwagiri sanda ita ce ta koma makilfom, yana yaban annabi. Can yana cikin yi gausi ya karɓa ya ce fada zauna.
An zo gurin da ba kai za ka yi ba, iyayenka ne za su yi. Kuma ka ɗauki ruwayar Imamu Ahmad mana, ka karanta, in ba dai hadisin za ka bujire kai munaza'a kai tawaye wa hadisin ba. Ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan. Ko ba haka ruwaya ya ce ba? Annabi Muhammadu ya ce wanda yayi mafarki na ni ne, daidai yake da ya ganna a zahiri. To sai ka ga annabi da kuma Shehu Ibrahim. Ashe ana nuna ma Shehu Ibrahim yana tare da wa? To in mun ce Allah ya kai mu inda ya kai Shehu Ibrahim, an gaya ma mun faɗa da ka ne? Bayan kyautata zato mu ra'ayul aini ne. Ko? Wai ganin annabin tsohuwa. Ƙuru-ƙuru. Ido da ido. Wai wata dattijuwa ce tana neman Lailatul Qadari. Malam Idris. Tana neman Lailatul Qadari ne. To lokacin damuna ne. Irin azumi ya zo cikin damuna. Tana ta fama in an yi nafila aka gaji a ɗauki wani tasbihi ana yi. To hadari sai ya haɗu. Sai walƙiya ya ɗan keto ta wundanta. Sai ta ɗauka Lailatul Qadarin da ta shigo. Sai ta ce kuɗi da tumaki ɗan Abdullahi. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ka san Nana Aisha ta ce, ara'aita ya Rasulullahi in uritu Lailatul Qadr, ka gaya min ya ma'aikin Allah in an nuna min Lailatul Qadr, in an nuna min, ashe akwai wani abu da ake nunawa. In uritu fa, in an nuna min me zan faɗa? Sai ya ce kuli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, ko fa'fu anni a wata ruwayar, a wata ruwayar kuma fa'fu anna, ki faɗa haka. To ita baba kuma da yake tana ɗan kiwon awaki, a gafata bala, wannan bare bari ne, ka ji wai ba fulata na ce, ba fulata bare bari ce, ba mu ba ne, mu Fulani ba mu haka. Ya to kage sai dai bare bari a ba. Ya ce kuɗi da tumaki ɗan Abdullahi, walƙiya ne fa ta shigo wundanta, amma ita ɗauka Lailatul Qadar ne za ta shigo, ita tashi ta buɗe wundan, ce kuɗi da irin to tun da za ki shigo Lailatul Qadar wundo na rufe, sai ta buɗe wundan, amma dai kuɗi da tumaki ɗan Abdullahi. To Allah ya taimake mu. Amma dai iya kyauta a ƙure maka kyauta a baka Annabi Muhammadu. Wallahi in an baka annabi an ƙure ma kyauta. Duk wani kyauta bayan Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ba mu shi, kaga alhamdulillah. Shi yasa bayan Allah in an ba su annabi, wallahi ba sa kokwantan mutuwa ta zo ta same su a duk lokacin da ta zo. Malam, in ka ji mutum na in ya hango wundan lahira hankali shi ya tashi, bai shirya tafiya lahiran ba ne. Amma an ka samu Annabi Muhammadu wallahi ko yanzu, wallahi ko yanzu malam, saboda walal akhiratu khairul laka fa. Ita duniya ai fursuna ce. Annabi ya ce ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Ita duniya gidan yari ne, gidan yari ne. To saboda haka wanda ya tafi lahira da annabi to ai ya tafi aljanna ai. To Allah ya taimake mu. Za mu tsaya a nan. Allah ya biya bukatunmu. Allah muna roƙonka, matasan da suka shirya wannan zama Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma kwamiti da suke shirya wannan zama Allah Ubangiji ya musu abin da zai musu. Domin wanda ya yi wa annabi, shi Allah in ya tashi zai masa, to zai masa abin da zai gigita hankalinsa inda baya tunani. To amma in mun ce Allah i mawana kaza, shi Allah zai yi irin nashi, to mu ma mu roƙa a yi irin namu. Ai kogi bai ƙi neman daɗi ba ko? In Allah ya ce wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id ko, sai ce hadha ma tu'aduna li kulli awabin Hafiz. Sai ce man khashiyar rahmana bil ghaibi wa jaa bi qalbin munib. Sai ce udkhuluha bi salam.
Yace zalika yawmul khulud lahum ma yasha'una fiha, sai ce wala daina mazid. To mazid muke nema Allah ya yi wa waɗanda suka yi kwamitin shirya wannan maulidi, Allah ya musu ta goma shi. Sannan mu ma da muka zo muka saurara Allah ya mana. So da kowa anan yana da bukata, ta yi ta daɗe, ta yi sabuwa ce, to Allah dan annabi, duk wanda yake nan namiji ko mace, bukatarsa da yake nema ta alkhairi Allah ka masa. Ya Allah dan annabi, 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 sallallahu alaihi wasallam. Idan akwai wani da yake da wata jinya a jikinsa, ya sha maganin, ya sha maganin, ciwon ya ƙi tafiya, Allah kai kake sa ciwo, kai kake warkarwa, ko da magani ko ba magani, shi magani sababi ne. To ya Allah dan annabi, duk mai lalura a nan, mai wani ciwo da ya sha magani ya ƙi warke, ya Allah dan matsayin annabi ka cire masa ciwon. Ya Allah wanda ba shi da jari ka bashi, mai jari ka ƙara masa kuma ka sa masa albarka. Ya Allah masu karatu na boko ko na addini a cikinmu duka Allah ka ƙara mana ƙaimi. Wanda suka gama makarantar kuma suke neman aiki Allah ka ba su albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye imaninmu. Allah ka sanya mana ikhlasi duk abin da zamu yi, Allah ka yarda da mu, ka yarda da abin, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, yanayi da ake ciki na rashin tsaro da tsadan abubuwa da matsaloli iri-iri kala-kala, to ya Allah kar a kalle mu, kar a kalli aikinmu, a kalli mai gidanmu. Ya Allah a kalli annabi a mana dai shi, a sassauta mana saboda annabi. In dan mu ne ba za a yi ba, in dan mu ne ba za a yi ba, amma a kalli mai mu, a kalli uban gidanmu, a kalli mai gidanmu. Ya Allah a mana dan annabi Muhammad. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan min na. To akwai tambaya, akwai wani mic din ko sai wannan? To.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kafin karanta tambaya akwai sanarwa kamar haka. Akwai memory wanda yake ɗauke da karatuttukan Malam Kogi, ana sai da shi 2,500, da mai bukata sai magana. Mai tambaya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ce malam Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara soyayya Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wa sallam.
Tambaya ta shine kamar haka: ya kamata mai bada taimako ya bada taimako ga mutumin da ba musulmi ba, kamar ya bashi rubutun sha kenan idan bai da lafiya? Sai tambaya na biyu kuma ya ce malam menene hukuncin mutumin da yake neman mata wadda take cikin idda a matsayin zai aure ta? Tambayan kenan.
To tambaya na farko cewa a ba da taimako ga wanda ba musulmi ba kamar rubutu, wannan kuskure ne. Saboda na tabbata ƙur'ani za a rubuta ko kuma wasu addu'o'i cikin hadisai za a rubuta. Ala ayi halin dai abin da za a rubuta akwai sunan Allah a ciki. To su kuma alƙur'ani ya ce mana innamal mushrikuna najasun, ko? Yawwa, ba za a iya kada a ba su rubutu ko tofi a ruwa da ya shafi sunan Allah, kada a yi haka. Amma addu'a za a iya musu, su zo wajenka da bukata, ka ɗaga hannuwa na buƙatar in ba ta saɓo ba ne, ko? Misali ya ce yana da gidan giya yana ginawa, yana so kamar addu'a Allah ya ɗaga gidan giyan, sai ka ce a'a. Amma misali ya ce kamfani, ko? Zai yi kamfani na shinkafa, a dinga gyara ta ana sa a buhu na zamani, za ka masa, za ka yi. Za ka masa addu'a, amma ba shi wani abu ya sha a'a. Amma addu'a cikin abin da bai saba wa addininka ba, to ba za ka yi ba, saboda ma'anan Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Karka taimaka wa mutum ko da ɗan uwanka musulmi ko wanda ba ɗan uwanka musulmi ba cikin sabo. Ba a taimakawa mai sabo cikin sabo. Abin da ya zo da shi in ba sabo ba ne, to zaka taya shi da addu'a akan cewa ya samu nasara. Babu laifi akan haka. Amma kaman ba shi rubutun sha ya sha, kaga Alqur'ani ne ai. To kuma kaga bai dace ba, kaman ba a mutunta Qur'anin ba, ba a kai shi inda ya dace ba. Allah ya kiyashe mu. Kuma tambaya na biyu shine mutum ya nemi aure cikin idda. Idan bai sani ba sai aka sanar da shi, to kada ya sake neman, amma zai yi jirwaye da kaman wanka. Jirwaye da kaman wanka shine ɗan bata na kati, ɗan tura mata credit, recharge card, akai akai ya kira ta, wanda ya same ki ya samu mutumiyar kirki wacce take da nasaba, iyaye na gari, ita ta gane abin da kake ne. Amma bujuro mata in kin gama zan aure ki, an haramta. Amma ya gode da ɗan kai lemu da ayaba da kankana. Yawwa, akramakumullahu. Ba laifi. Za ta gane cewa wannan fa yana ciki. A ba haka kawai ba ne, gafata malam. Wannan ba a bakin ƙofa yake ba, ya shigo. To wannan ba laifi. Tana gama iddan kuma sai ka ce to dama aikin gane lemun nan da nake kawowa da abarban nan, sai ka bayyana a lokacin. Idan mutum bai sani ba fa sai a sanar da shi. In kuma ya sani ya nema cikin idda, to tsakanin shi da ita ba aure har abada. Saboda nema cikin idda yana katse aure, saboda ladabtarwa. Shari'a ta tsaurara a gurin nan ƙwarai da gaske. To Allah ya kiyashe mu, Allah ya kiyaye imanin mu. Shikenan ko? To Allah ya taimake mu. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. بجاه الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وبجاه اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Allah ka bar mu da annabi, Allah ka ƙara mana san annabi, Allah ka ƙara mana san Shehu Tijjani, Allah ka ƙara mana san Shehu Ibrahim, Allah ka raya mu, ka matar da mu, ka tashe mu muna yin maulidi. Allah ya amsa mana. Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu ba malam zai rufe da addu'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karmakumullah.